Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin gina gidaje guda 5,000 a dukkanin shiyoyin ƙasar nan guda shida domin bunƙasa samar da gidajen. Ƙaramin ministan gidaje da raya karkara na ƙasar nan, Alhaji Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, shine ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta BBC dangane da bikin ranar inganta wuraren zama da gidaje na shekar na bana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bullo da wannan rana ne da manufofi daban-daban, cikinsu kuwa har da rage yawan tururuwa al'umma zuwa birane. Gwamnatin tarayya ta ce dama akwai wannan tsari na gina gidaje a ƙasar nan, amma kasancewar ma'aikatar a baya tana ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da makamashi, sai dai yanzu an cire ta daga wannan tsari kuma za ta fara aikin gadan-gadan. Muna da shirin gina gidaje 1,000 a kowace jiha. Muna jiran shugaban ƙasa ya sahale mana ne sa'an nan mu ƙaddamar da aikin. Akwai kuma tsarin baiwa waɗanda mutanen da ba su da gata gidajen kyauta, wasu kuma a ba su a cikin farashi mai rahusa, a cewar Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. To nan kuma 'yan Najeriya na ci gaba da nuna ɓacin ransu da kwakwazo har ma a shafukan sada zumunta akan yunkurin gwamnatin tarayya na sayan sabbin motocin alfarma ga uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu. 'Yan Najeriya na kafa hujja ne da halin da ƙasar nan ke ciki na kuncin rayuwa da matsin tattalin arziki, inda suka ce bai dace da kashe dukiyar al'umma wajen sayan motocin alfarma ga iyalan shugaban ƙasa ba. A ranar Litinin ɗin nan gwamnatin tarayya ta amince da gabatar da wani ƙudurin kasafin kuɗi na cike gibi wanda ya zarta naira tiriliyan 2 da miliyan 170 da biliyan 170 ga majalisar dokokin ƙasar nan. A cikin ƙudurin kasafin kuɗin, gwamnatin tarayya na da niyyar kashe naira biliyan 28 domin al'amuran gudanar da fadar shugaban ƙasa, inda za ta kashe sama da biliyan 2 wajen sayan motocin alfarma. Sai kuma wata naira tiriliyan 2, sai kuma wata naira biliyan 2 da miliyan 900 da za a kashe wajen sayan motocin gudanar da ayyukan fadar. Akwai kuma naira biliyan 4 na aikin gyare-gyaren gidan shugaban ƙasa, an kuma ware naira biliyan 2.5 na gyaran gidan mataimakinsa, a yayin da motocin da za a saya wa uwar gidan shugaban ƙasar za su ci kuɗi naira biliyan 1.5. Sannan kuma babban sakataren gidauniyar caca ta Najeriya, National Lottery Trust Fund, ya ce 'yan Najeriya fiye da miliyan 65 ne ke kashe miliyoyin nairori a kan cacar, duk da matsin tattalin arzikin da ake ciki. Bello Mai Gari ya ce kasuwar caca da ake yi ta intanet a duniya ta samu ci gaba sosai, abin da ya sa darajarta ta kai dala biliyan 50. Jami'in na hukumar NLTF ya bayyana haka ne a Lagos a yayin taron wasan game na ƙasa. Zuwa watan Satumba shekarar 2021 an yi kiyasin cewa kasuwar caca ta intanet ta kai darajar dala biliyan 50, kuma darajarta ta ci gaba da hauhawa tun daga lokacin, a cewarsa. A cewar wani rahoto da kamfanin caca na Orange Business Intelligence Technology (Orbit) ya wallafa a watan Maris na shekarar 2023 da muke ciki, kasuwar caca a Najeriya ta samar da kuɗin shiga sama da dala biliyan 2 a shekarar 2020, inda 'yan Najeriya fiye da miliyan 60 'yan ƙasa da 'yan shekaru 18 zuwa 40 suka kashe dala miliyan 5.5. To daga fagen siyasa kuma, gwamnonin jam'iyyar PDP a Laraban nan sun gana da ministan babban birnin tarayya Abuja, Mr. Nyesom Wike, akan halin da ake ciki a siyasar jihar Rivers a yayin da ake neman tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Darakta janar na ƙungiyar gwamnonin PDP, Chidi Maduabum, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar bayan taron da suka yi a ranar Talata. Shugaban ƙungiyar, Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi, shi ne ya jagoranci gwamnonin kusan su 10 a jam'iyyar zuwa, wato a jam'iyyar ta PDP, zuwa ofishin ministan babban birnin tarayyar da ke Abuja domin wannan tattaunawa. To a wani labari mai nasaba da wannan kuma, ministan babban birnin tarayya Abuja ya yi ƙarin haske akan rikicin siyasar da ya dabaibaye siyasar jiharsa ta Rivers akan yunkurin tsige gwamna Siminalayi Fubara na jihar mai arzikin man fetur. Da yake karɓar bakuncin shugabannin yankin kudu maso kudu a ofishinsa a ranar Talata, Nyesom Wike, wanda ya kammala wa'adi na biyu na mulkin jihar a matsayin gwamna, Ya jaddada mahimmancin riƙe jihar da yake da ƙarfi, wato da yake da ƙarfin iko, domin ci gaba da samun tasiri a siyasance. Ya nanata cewa da zarar ya raba maƙarfafarsa a matsayinsa na ɗan siyasa, shi kenan ya rasa tasirinsa na siyasa. Wike ya bayyana cewa babu wani ƙazafi da za a yi masa wanda zai hana shi bacci da munshari. A cewarsa, dole ne sai an yi abin da ya dace. Dukkaninmu muna son kasancewa masu tasiri a fagen siyasa. Dukkaninmu muna son ci gaba da riƙe tasirinmu na siyasa, in cewar ministan na Abuja. Idan martabar siyasar ka ce, shin za ka bari kawai wani ya zo ya yi jifa da kai waje ko yana da maƙarfafarsa? Idan ka ƙwace min maƙarfafata, ina da sauran tasiri kenan a siyasance? Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito cewa dangantaka tsakanin Wike da Fubara ta yi tsami sanadin barazanar da majalisar dokokin jihar ta yi na tsige gwamnan. Wasu na zargin Wike da hannu a maƙarƙashiyar tsige gwamnan, ganin yadda majalisar dokokin jihar ta Rivers ta hargitse zuwa wani fagen dambe bayan gobara da ta tashi a wani ɓangare na ginin a daren ranar Lahadi. To nan kuma ƙungiyar Murya Ɗaya, wacce ta ƙunshi mashahuran mawaƙan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta barranta kanta daga kalaman mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara na baya-bayan nan, inda ya zargi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da lalata tattalin arzikin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Ali Isa Jita ya ce kiran taron manema labarai shine matakin farko a jerin matakan da suke shirin ɗauka na barranta kawunansu daga kalaman na Rarara. Galibin mawaƙan da suka yi jawabi a taron, da suka hada da Ado Isa da Ado Gwanja, sun yi Allah wadai da yin kalaman ɓatanci ko cin zarafi ga shugabanni. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata ne mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kira taron 'yan jarida, inda ya ɗora laifin halin tsanani da al'ummar ƙasar nan ke ciki akan manufofin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Rarara ɗan ƙungiyar Murya Ɗaya ne. To doka ta ba kowa dama ya ƙungiyar da duk ya ga dama, yana da 'yanci. Kahutu Rarara ba ɗan ƙungiyar Murya Ɗaya ba ne. Wannan shi ya sa muka ɗauki matakin mu zo mu barranta kanmu da shi. Kamar yadda ka ce akwai wani punishment ne ko doka ko kuma wani abu. Wannan shine mataki na farko, mu barranta kanmu kuma mu nuna ba ma tare da waɗannan kalaman nashi. Ansa ta farko kenan. Na biyu, kamar yadda ka faɗa, muna da shirye-shirye ko niyyar zuwa mu kai wa Baba Buhari ziyara. A wannan shine mataki na biyu bayan mun yi wannan taron manema labarai. A farko na faɗa mun ɗan yi tafiye-tafiye satin da ya gabata. Jiya muka dawo kuma muna da yau muka yi wannan taro na manema labarai. In Allah ya yarda satin da ya gabata zai gabata kuma muna ƙoƙarin mu kai wa shi shugaba, tsohon shugaban ƙasar nan ziyara, mu ba shi haƙuri kuma mu nuna masa abin da aka yi kuskure ne, mu barranta kanmu kuma da wayannan kalamai da shi ya yi.
Mu a matsayinmu da kuma inda Allah ya aje mu, ba za mu taɓa gajiya ba har kullum da godiya wa masoyanmu masu yi mana addu'a da fatan alkhairi a kowane lokaci, da kuma al'umman da suka dafa mana muka kai matakin da muke da sunan sanannu ba. Da kuma masu yi mana adalci idan irin waɗannan abubuwa sun taso. Sannan ina fatan cewa zan yi amfani da wannan dama don na faɗi wani abu da na ji ya kasa kwanta mana a zuciyata. Akwai wasu mutane da muke ganin su muhimmai kuma masu daraja, masu girma, masu kima a tare da mu. A kasancewar suna cikin inuwar Alkur'ani mai girma, kuma sha'ani ne na Ubangiji da kuma daraja da Allah ya ba su. So ya kamata a ce kowa ya san cewa shi fa mutum girmamammen abu ne a gurin Ubangiji, kuma Allah ne ya girmama shi, ba mu ba ne. Kuma duk duniya ba wanda ya ce shi ne ya ƙirƙiri kalmar walaƙad karramna bani adama, balle har ka cire mutum daga cikin karramammu ka ce baya cikin waɗanda ka karrama. Mu ɗin nan mawaƙa ne, waƙa kuma asali ta samu tun lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mawaka waɗanda suke kuma mayar masa da martani idan kafirai sun taɓa shi ko sun yi mai wani abu da ya kamata a ba su raddi, suna mayar masa da raddi. Bambancin za a ce babu kiɗa, zamani kowanne da wanda yake zuwa da shi da kuma irin abin da yake zuwa da shi.
To yanzu dai muna Kano, inda kotun shari'a musulunci da ke zamanta a hukumar Hisba ta jihar Kano ta yankewa wasu 'yan daudu hukunci bayan da suka yi shigar mata da yin rawar karya kwankwaso a wajen bikin ubangidansu. Kotun a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Sani Tamim Sani Hausawa ta samu matasan 'yan daudun da laifin ne bayan da aka karanto musu kunshin tuhumar da ake yi musu, inda nan take suka amsa, sai dai suka roƙi kotun da ta yi musu sassauci. Mai shari'ar ya yanke musu hukuncin ɗaurin watanni uku uku ko zaɓin biyan taron naira 10,000 goma kowannensu tare da yi musu bulala goma goma. Muƙaddashin kwamandan hukumar ta Hisba na jihar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya bayyana cewa hukumar ba za ta gajiya ba wajen daƙile ayyukan baɗala, domin aikin hukumar shine yin hani da aikata mummuna tare da kiran aikata kyakkyawa. To nan ma har yanzu muna Kano, inda kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya yi kira ga jama'a da su guji zuwa tarurruka da ba dole ba ne domin kare kawunansu da sauran jama'a daga kamuwa da cutar diphtheria ta mashaƙo. Dr. Labaran ya yi wannan kira ne a cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a ranar Laraban nan. A cewarsa ya zama wajibi wajen wayar da kan jama'a akan wajibcin ɗaukar matakan kariya da nufin daƙile yaɗuwar cutar diphtheria a jihar Kano. Kwamishinan ya ce cutar ta diphtheria cuta ce da ke yaɗuwa ta iska, don haka duk mutumin da ake zargin ya kamu da cutar to ko kuma yake ɗauke da alamun cutar da ya ziyarci likita domin a duba lafiyarsa. Ya jaddada cewa a guji cuɗanya ta hanyar musabaha ko atishawa da mutane masu ɗauke da alamun cutar, inda ya bayyana cewa waɗannan su ne manyan hanyoyin yaɗa cutar. Dr. Labaran ya ba da shawarar cewa idan yaro ne ya kamu da cutar, kada iyaye su bari a je makaranta, su gaggauta kai shi asibiti domin a yi masa gwaje-gwaje tare da duba lafiyarsa. Kwamishinan ya kuma gargaɗi mutane da su daina haɗa tarurruka marasa amfani, musamman ma ganin yadda lokacin sanyi ke karatowa, lamarin da ka iya ta'azzara cutar ta diphtheria. To daga Kano sai jihar Borno, inda gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum ya yi gargaɗin cewa rikicin Boko Haram na iya shafe ƙasar nan baki ɗayanta idan har ba a tashi tsaye domin shawo kansa ba. Zulum ya yi wannan gargaɗi ne a lokacin da yake jawabi bayan da ya karɓi bakuncin kwamitin gudanarwa na hukumar raya yankin Arewa maso gabas a zauren majalisar dokokin jihar da ke Maiduguri, wato da ke birnin Maiduguri a ranar Litinin. Ya ce matsayin jihar ta Borno a taswirar Najeriya yana da matuƙar mahimmanci a gare mu baki ɗaya. Jihar Borno tana da iyaka da Chad da Kamaru da jamhuriyar Nijar. Iyakokinmu sun yi yawa, don haka tabbatar da tsaro a yankin arewa maso gabas ya shafi tabbatar da tsaron ƙasa baki ɗaya. Yayin da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da sauransu suke magana akan 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da sauransu, mu 'yan Boko Haram da na ISWAP ne suka addabe mu. Yana da kyau a yi wani abu kafin su mallake jihar. Dole ne mu dakatar da ɗaukar matasa daga shiga Boko Haram da ISWAP. Idan ba haka ba kuma nan gaba kaɗan za a shafe dukkanin Najeriya daga taswira, a cewar Gwamna Zulum. A yayin da ke kokawa akan yawan mutanen da ke gudun hijira, gwamnan ya ce lamarin na ƙara ta'azzara ne sakamakon halin matsi da jama'a ke ciki. To nan kuma jami'an tsaro sun cafke shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Mr. Joe Ajaero a Owerri, babban birnin jihar Imo. Benson Upah, shugaban yaɗa labarai na ƙungiyar ta NLC, shine ya tabbatar da faruwar lamarin. Opa ya ce 'yan sanda ne suka yi awon gaba da Ajaero daga sakatariyar ƙungiyar ta NLC suka kai shi inda ba a sani ba. A ranar 30 ga watan Oktoba NLC ta yi alkawarin dakatar da ayyukan ma'aikata a jihar Imo tun daga ranar 1 ga watan Nuwamba domin nuna rashin amincewa da take haƙƙin ma'aikatan. To A nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya rufe wasu bankuna 754 a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ku biyo masu sashin labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku biyo ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya rufe wasu bankuna guda 754 da suka hada da manya da matsakaita da kuma bankunan sayen gidaje a faɗin tarayyar ƙasar nan sakamakon matsalolin da bankunan suka shiga. Sai dai kuma hukumar kula da bankuna da sanya idanu da kuma ba da kariya ta hanyar inshora NDIC ta ce ta biya biliyoyin nerori ga mutanen da kudadensu suka makale sanadiyar rufe waɗannan bankuna. Aminu Hamisu, mataimakin manajan hukumar ta NDIC na shiyar Bauchi, a tattaunawarsa da Muryar Amurka ya fayyace irin bankunan da rufewar ta shafa. Ganin cewa a ranar Talata ne aka kaddamar da bikin ranar ajiya a banki ta duniya domin wayar da kan al'umma da kuma gabatar da kasidu a wuraren da aka gudanar da tarurruka domin faɗakar da mutane mahimmancin yin ajiya a banki. An ji daga bakin daga Ajiya Ba Zarma, kwantarola na hukumar NDIC da ke shiyar Bauchi, akan ko 'yan Najeriya suna da azamar yin ajiya a bankin. A ɗaya gefen kuma an ji ta bakin wasu 'yan Najeriya akan batun ajiyar kuɗi a bankuna da ra'ayoyinsu game da rufe waɗannan bankuna. Al'ummar ƙasar Kenya na zanga-zangar nuna rashin amincewa da umarnin da hukumar tara haraji ta Kenya ta bayar na biyan harajin kaya ko kayan gida da kimarsu ta kai dala 500 ko sama da haka ga masu yawon buɗe idanu da kuma 'yan ƙasar da ke komawa daga ƙasashen ƙetare. Hukumar ta bayyana haka ne ta bayyana cewa duk wani kaya sababbi ko tsaffi waɗanda suka wuce wannan adadin sai an biya musu haraji. Wannan matakin ya tayar da hankulan jama'a tare da fargabar cewa hakan na iya hana masu yawon buɗe idanu shigowa ƙasar. Wasu 'yan majalisar sun yi ikirarin cewa hukumar haraji ta Kenya na amfani da wannan umarni ne wajen musguna wa 'yan yawon buɗe idanu, abin da ka iya ɓata martabar ƙasar. Wannan umarni na cikin jerin sabbin haraje-haraje da gwamnatin Shugaba William Ruto ta bullo da su da ke yin tasiri ga halin tsadar rayuwa. Hakan dai na zuwa ne duk da alkawarin da Ruto ya yi a zaɓen ƙasar na rage matsalolin kuɗi da iyalai ke fuskanta. Daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan tawayen Abzinawa a ƙasar Mali sun ce sun karɓe iko da wani sansani a Kidal da ke wato a garin Kidal da ke shiyar arewacin ƙasar, wanda dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suka fice daga cikinsa. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniyar a Mali, wacce ake lakabi da MINUSMA, ta yi gaggawar barin Kidal bayan da ta sha fama da hare-haren bama-bamai guda biyu akan hanyarta ta zuwa Gao, wani garin a arewacin ƙasar. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Abzinawa wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar Abzinawa ta bayyana nasarar da ta samu a shafukan sada zumunta tare da mamaye sansanin Kidal nan da nan bayan tafiyar tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan dai shine zango na uku kuma na ƙarshe da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwashe a yankin Kidal da ke fuskantar tashin hankali daga masu ikirarin jihadi da ƙungiyoyin 'yan aware. A baya-bayan nan dai Waɗannan ƙungiyoyin 'yan awaren da ke ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da mahukuntan ƙasar sun sake ci gaba da gwabza faɗa, musamman ma na adawa da miƙa sansanoninsu ga sojojin Mali. Gwamnatin mulkin sojan Mali ta buƙaci dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice daga ƙasar nan da ƙarshen shekarar da muke ciki, saboda aikin da aka kwashe shekaru 10 ana yi na yaƙi da masu iƙirarin jihadi wanda bai cimma wata manufa ba. Nan kuma motocin ɗaukar marasa lafiya na farko ɗauke da Falasɗinawan da suka jikkata daga Gaza sun tsallaka zuwa ƙasar Masar ta kan iyakar Rafah, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta BBC ta tabbatar. Tawagar BBC a birnin Alkahira ta ce akalla mutane bakwai ne suka tsallaka zuwa Masar zuwa yanzu, kuma ana sa ran da yawa za su biyo baya. Mun ji cewa a Laraban nan za a bar Falasɗinawa 88 da suka jikkata zuwa Masar domin a yi musu magani, sa'an nan kuma za a bar wasu 'yan ƙasashen waje su 500 su fita zuwa Masar ɗin su ma. Daga fagen wasanni kuma, a karon farko cikin shekaru 24, ɗan wasan gaba na tawagar Najeriya Victor Osimhen ya shiga cikin jerin 'yan wasan da suka yi takarar lashe kyautar Ballon d'Or da aka bayar a ranar Litinin. Ɗan wasan dai ya ƙare ne a mataki na takwas a gaban manyan 'yan wasa irin su Karim Benzema da Jude Bellingham da Robert Lewandowski da kuma Mohamed Salah. Daban da wani ɗan Najeriya ya shiga wannan takara tun a shekarar 1999, a lokacin da Nwankwo Kanu, tsohon kaftin ɗin tawagar Super Eagles ta Najeriya, ya shiga. Osimhen mai shekaru 24 ya kafa tarihin zama ɗan wasan Afirka na farko da ya lashe kofin gasar Serie A da kuma takalmin zinare na gasar a kakar bara, bayan da ya jefa wa ƙungiyarsa ta Napoli ƙwallaye 26 a gasar Serie A, sa'an nan ya ci mata ƙwallaye 31 a wasanni 39 da ya buga mata a dukkanin gasannin. Hakanan ɗan wasan ya taimaka wa tawagar ƙasarsa ta Super Eagles wajen samun gurbin zuwa gasar lashe kofin Afirka, inda ya zira ƙwallaye 10 a raga a wasannin neman gurbin shiga, lamarin da ya ba shi damar ƙarewa a mataki na farko na yawan ƙwallaye a wasannin. A nan kuma tattaunawa tsakanin Manchester United da ɗan wasanta na baya Aaron Wan-Bissaka a kan sabuwar yarjejeniya ya tsaya. United a yanzu za ta yi ƙoƙarin tsawaita kwantiragin watanni 12 a kan ɗan wasan mai shekaru 25, in ji jaridar Daily Mail. Manchester United na duba yiwuwar sayen ɗan wasan Chelsea Trevoh Chalobah, inda aka shaidawa ɗan wasan mai shekaru 24 cewa baya cikin tsarin Mauricio Pochettino, in ji jaridar nan ta Team Talk. Brentford a shirye take ta sayar da Ivan Toney mai shekaru 27 a watan Janairu, kuma ta sanya kuɗi fam miliyan 80 akan ɗan wasan na Ingila, in ji jaridar Evening Standard. Liverpool na bibiyar ɗan wasan Ajax Devyne Rensch mai shekaru 20, amma kuma za ta iya fuskantar ƙalubale a wajen Arsenal, in ji jaridar Football Insider. Newcastle United ta bijiro da tattaunawa da Santos a ƙoƙarin cimma yarjejeniyar sayen ɗan wasan Brazil mai shekaru 20 Marcos Leonardo da aka yi wa kuɗi fam miliyan 25, in ji jaridar UOL ta ƙasar Portugal. Wolves da West Ham da Leeds na farautar ɗan wasan Fluminense mai shekaru 26 mai suna Jhon Arias, in ji jaridar Team Talk, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.